Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ana inda zanna abdi bi. Allah ya ce ina nan a inda bawa na ya zace ni. Idan ka zaci alheri a wajen ba Allah, alheri zaka gani. Idan ka zaci sharri, kai ma Allah mummunan zato, shi zaka gani. Ma'ana a koda yaushe bawa ana so ya kyautatawa zato ga Allah subhanahu wataala. Kalmar ta ya riƙa cewa to ni yanzu na yi addu'a har yanzu bai karɓu ba, tintin nake ta fama Allah ya yaye min, har yanzu Allah bai yaye min ba, tintin nake roƙo Allah ya bani, Allah bai bani ba har yanzu. Ku duba fa, Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, lokacin da su Fir'auna suka dinga gana musu azaba, wato mutanen Banu Isra'il aka dinga azabtar da su, Fir'auna ya dinga azabtar da su. Da Annabi Musa ya zo sai suka ce kira Ubangiji akan wannan azabar da Fir'auna yake musu, Allah ya kawo ƙarshen Fir'auna. Annabi Musa ya tashi shi da Annabi Haruna. Annabi Musa yana addu'a, Annabi Haruna na cewa amin. Bayan sun gama addu'an sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi cewa na karɓa wannan addu'ar da kuke in kawo ƙarshen Fir'auna, na karɓa. Amma kun san addu'an bata yi tasiri ba sai bayan shekaru 40. Sun yi amma Allah yawa. Akwai addu'an da za ka iya yi, watakila ba kai za ka amfana da addu'an ba, ‘ya'yanka za su amfana da shi. Ba komai ba ne in ka roƙa kai tunanin wai Allah bai karɓa ba, ya karɓa. Watakila akwai abin da kake nema a wajen Allah da ka roƙa sai Allah ya hana ka a duniya, amma ya tanadar maka a ina? A lahira. Kaka tunanin addu'a in dai kayi da ikhlasi, kayi yadda ake so, kuma ka kiyaye abin da ake buƙata, kar ka ce Allah bai baka ba, ya baka. Kai ne baka gane ya bakan ba. Domin zaka iya watakila ya ga amfanin abin ba ya fi maka a lahira ba a duniya ba ne, to sai ya hana ka a duniya sai ya baka a ina? A lahira. To wannan duka yana daga cikin abin da mumuni ya kamata ya riƙa la'akari da shi. To shi yasa addu'a yana daga cikin abu mafi wato ainihin, shi yasa Annabi ya faɗa yake cewa addu'a me? Addu'a sayful mu'min. Addu'a shine takobin wa? Takobin mumuni. Kuma duk bala'in da ka shiga ka kira Allah, ka ku kira kan mutum ya je ya kira, ya je ya roki boka ko a je wajen malaman tsuba a ce to al'amara fa sun fa sikici mai min, ya kake gani ne? Akwai wani magani da za a ba mu ne? Eh, akwai wani lakani da za a ba mu ne? Kar ka yi wannan. Saboda shi kanshi bokan ai mabukaci ne wajen Allah. Shi kanshi bokan mabukaci ne wajen Allah. To don haka ya zama da'ufa talib wal matlub. Kana neman taimako a wajen Allah, bai iya yaye maka abin da kake nema ya yaye maka. Me yaye maka shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Akwai wacce da kanta take ba labari take cewa akramaka Allah, ni na yadda da na dan sa shakka, amma lalle na yadda cewa Allah shi ke yin abu ba kowa ke yi ba. Ya ce me ya faru? Take ce min akwai abin da ya faru. Ta ce min a ta daɗe ba ta haihu ba, tana neman kuma haihuwa ido rufe. Aka dinga zuwa ana mata tallan ma, ka san daman da bala'i ya same ka to shedan yana da sojojinsa cikin mata da maza. Ta za ce ka je wajen malam wane mana, idan bala'i ne ya same ka za ce ka je wajen malam wane mana, ba ka je a duba maka ba, kowa da shawaran da zai baka, musamman mata, kamar ana turo su da an ce mace bata samu haihuwa ba sai a ce to ke ba za ki je ba, akwai malam ta sallah, addu'an shi kamar yankan wuka yake. Akwai malam ta sallah, addu'an shi kaman wa? Kamar yankan wuka yake, kina zuwa za ki samu ciki. Wannan baiwa Allah aka dinga zuwa ana zuga ta, ana ke ba kiya je ba, ba kiya tashi tsaye ba, wannan abubuwa kin dinga zama kenan. Daga cikin abubuwan da suke rudan mutane da shi ya ce yanzu ka mutu ba za ka ga 'ya'yanka ba. To mutum sai ya ji wani abu ras a cikin zuciyan shi. To in ba ya kai zuciyar nesa ba sai ya bi hudubobinsu. Take cewa a lokacin da suke mata talla wani maganin, zuciyanta na kai komo, kaman ta ji kaman kar ta ji, kaman ta je kaman kar ta je. Ikon Allah sai ta ki zuwa, ta ce ka na dogara ga Allah. Tsakanin rashin zuwan da kuma samun cikin nata ba tare da an je ba sati ɗaya ne. Ta ce kaga malam, da na je Allah ya kaddara na ba zan samu ko da maganin ko babu. Da na je na samu maganin, kaddara ina samu kuma wannan lokacin sai na samu ciki, me zai ma za ta ce magani ya yi aiki. Alhali ba aikin magani ba ne, aikin waye?
Ta ce wallahi ba maganin ba komai sai Allah ya bani wa. Ta ce da na je da shi kenan imani na yara ta yi akan wa, akan wannan magani. Yanzu kai ka san ma fa an ci gaba, yanzu magani tsumbu yanzu an ci gaba a ita da za ga ana ba da lambar waya, mai buƙata za a bi shi oda ne. Wallahi ga shi suna da group nasu da hotunan, za ga an leka wannan maganin da kike ganin shi mallaka ce. Eh, zuwa ɗaya ne zaki wa mijinki, kin mallake shi. Ka san mata su ne aka fi wannan zuwa ɗaya a nan ne a dashen mata ke karewa. Ita dai ta mallake mijinta, zuwa ɗaya zaki ba zai miki kishiya ba, kin mallake shi kenan. Ka san mata akwai son girma, shi ne wai tana zaune ta ce miji yi min kaza, yayi yi kaza, yawwa wannan shugabanci tana son shi. Eh, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. A wata mata ne wai ta je a bata maganin mallakan miji, aka ce wannan magani da ke gare shi zuwa ɗaya ne, wanki ɗaya ne kawai. Kuɗi ta ɗauka mai zunzurutun yawa ta bayar. Ai shi kenan wallahi kin gama. Shi kenan ta yi ta haɗa magani, ta haɗa dawa ta haɗa. Wai ta riga ta gaba yadda magani ya yi. Tana zuwa ta sa mijinta, kai ba da ba kullum motarka. Sai ce ai yanzu ana cikin hayyaci na, ba haukace ba yanzu tukunna.